Mace za ta iya mallake namiji idan tana irin wayannan abubuwan. Wato mata da yawa ba su fahimci namiji ba. Idan ta fahimci namiji, namiji yana da sauƙin kai. Akwai abin da ake nufi a Turanci feminine and masculine. Masculinity, in kina jin masculinity, shine wannan harding behavior ɗin na namiji. Misali, namiji an san shi da zafi, abu baya yin abu da sauƙi, you understand, yana da zafi. You understand? Mata kuma an san su very soft, suna da sauƙi, suna da laushi, suna magana mai taushi, suna magana a hankali, you understand? Lokacin da kuke soyayya da namiji, idan ya zamana cewa idan ya correct naki, idan ya gaya miki kuskurenki ba kya ji, ba kya ba da haƙuri, kina magana da zafi, kina musu da shi, ba kya karɓan gyara, you understand? Kuma kina abu da zafi irin namiji, to namiji zai fara kallon ki a matsayin ke namiji ne, zai fara kallon ki kina da hali irin na maza. To da zarar namiji ya fara kallon ki kina da hali irin na maza, sai ya ji kuma ba ma sai ya ji ba, soyayyan ne zai fita a zuciyar shi. Saboda shi namiji baya soyayya da namiji ɗan uwansa, yana soyayya da mace ne. So wannan halin da kike yi ɗin nan, kina musu da shi, za ki iya taransa da faɗa, za ki iya yi abu da zafi, za ki nuna cewa ke ma namiji ne. To soyayya yana fita a cikin zuciyar namiji. Zai ji, "Ah, to ai wannan ina tare da namiji ɗan uwana ne." Ya aka san mace? Mace tana magana a hankali da sanyi. Idan ta yi laifi za ta durƙusa ta ba da haƙuri ko kuma za ta ba da haƙuri. Tana iya karɓar laifinta, you understand? Ko da ba za ta ji daɗi ba, za ta karɓa saboda ta faranta mishi rai a gun. Ko da ba ta ji daɗi ba, tana kwantar da hankalinta, tana saukar da hankalinta, tana magana very soft, tana biyayya, you understand? Ya dawo gida za ta karɓe shi, za ta karɓi mishi kaya, sannu da zuwa, magana mai daɗi, you understand? Irin rangwaɗa, shagwaɓa, da nuna cewa ke mace ne. Wannan shine feminine character, feminine character. Masculinity kuma shine kai ma namiji da za ka ga namiji yana magana, yana feminine magana, yana magana kamar 'yan daudu, yana magana mai daɗi, yana ƙoƙarin ya yi magana wanda mutane za su ji daɗi, yana saukar da kansa, yana zama very nice, yana rangwaɗa, yana shagwaɓa, yana abu kamar mace. To ita ma mace ba za ta so abin da kake yi ba saboda kana yin abu irin na mata. Babu mace a duniya da za ta yi soyayya da namiji wanda yake halin 'yan daudu, wanda yake tafiya irin na 'yan daudu, wanda yake nuna hannu irin na 'yan daudu, wanda yake magana irin na 'yan daudu, wanda kuma ba shi da irin hukunci, ya yi hukunci wa mace, ya yi gaya mata laifinta, kullum duk abin da ta yi daidai ne, ya nuna mata 100% soyayya. Wannan feminine character ne fa. Shi yasa ka ga mata ba sa son namiji nice. Idan ka zama nice, za ka ga mace ta tsane ka. Saboda me? Kana yin halin mace ne. Another ne, a matsayin namiji bai kamata ya zama too nice ba. In ka zama nice ko ta halin yaya kana so ka birge mace, idan ta yi laifi ba ka hukunta ta, ba ka iya ce mata a'a, komai ta daidai ne. To now kana so ka yi irin halin irin na mace ne. You understand? Ita kuma za ta gaji da kai. Saboda me? Ka zama predictable. Za ta gaji da kai, za ta ji kuma ba ta son ka. Shi yasa idan namiji, misali, idan namiji duk abin da mace ta yi daidai ne, baya mata faɗa, komai daidai ne, yana mata wanki, yana ba ta kuɗi, duk abin da take so, wallahi za ta gaji da kai. Wallahi mace za ta gaji da kai. Wannan an yi ba na farko ba na biyu ba, ko ba ta gaya maka ba, a yanayin halinta zai nuna mata cewa ta gaji da kai. Saboda me? Kana hali irin na mata. Shi namiji an san shi yana ɗaukan mace kamar ƙanuwansa ne. Idan ta yi laifi zai gyara ta, zai yi kuskure, zai mata zai lokacin da take buƙatar wani abu zai mata, lokacin da kuma ba zai yi ba zai ce ba zai yi ba. You understand? Wannan yana nuna cewa shi is a masculine man. Babu pretending a halin shi. Ya kamata mata ku sani, kuna cikin abu mafi sauƙi da zaki mallaki namiji shine ki yi hali irin na mata. Kar ki yi hali irin na maza. Kar ki zama very hard. Kar ki zama kina da tsauri. Kar ki zama kina magana anyhow. Kar ki zama na ba kya karɓan kuskure. You understand? Namiji zai gaji da ke. Ki zama very soft, magana shagwaɓa, rangwaɗa, magana mai daɗi, magana mai laushi, magana mai taushi. Sai ki ga namiji yana son ki.
Amma da zaran kina irin halin maza, babu inda za ki, sai za ki ga kin fita daga wannan gidan kin koma wannan gidan, kin fita daga wannan gidan, ba wanda zai yi soyayya da ke, ba wanda zai yi soyayya da ɗan uwan shi namiji. Shine maganan gaskiya. Allah ya sa mu dace. Duk wanda yake son littafi na Dokokin Soyayya, yanda za ka yi hira da mace ka bata dariya, dokokin soyayya, sirrin mallakar mace, yanda za ka tare mace, yanda za ka fahimci mace, kuskurenka, yanda za ka gyara kuskurenka da ka dawo da tsohuwar budurwanka, soyayyan tazara, soyayya har aure, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka samu kwarjini, dokokin soyayya, duka ina da shi. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp, zan gaya maka kuɗin littafi insha Allah. Allah ya sa mu dace.